Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 20 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna ci gaba da kai kukanmu ta hanyar roƙo ga mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Sakamakon abubuwan da muke faɗi muna ƙarawa, muna cewa lokaci alkali ne. To Allah mun ƙara gode maka saboda gaskiya ita ke korar ƙarya. Kuma waɗannan sojoji muka faɗi muka ƙara cewa babu gaskiya cikin lamarinsu. Duk abubuwan da suka yi faɗi sun yi unhani da yaudara domin su yawo da hankalin al'umma. Kowa ya gani da mutane suka hito, eskadiri suka yi zaman dirshin, zaman da ake ce ma tashi mai kwaɗe ba na tashi sai an bani. Suka yi kururuwa suna ƙarawa na cewa a bala France ba su son zaman ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Har da wuta aka hasa a ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke cikin babban birnin Yamai. Kowa ya gani Stade General Seyni Kountché da ɗaya daga cikin dogaran shi General Tchiani, cewa da Kanal Ibro, wanda hito yana cewa ba mu ja da baya, sojojin ƙasar Faransa ko guda sai in ya tayi ya bar ƙasar ga, ko ba ya haka nan ba. Kowa ya gani General Tumba abin da ya kwaɗi game da sojojin ƙasar Faransa. Kowa ya jiya General Tchiani cikin gadara da gwadin isa da tunƙahu yana bambankari, ai yana cewa sun ci galaba a tarihance ta hanyar koran ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Magana ɗaya da biyu, kai in matsala mutum ya samu tsakanin shi da wani abokin hulɗa sai ya ce ƙasar Faransa ce. Komi ƙasar Faransa ce. To sai gashi kwatsam ba zato ba tsammani Lamine Zeine ya hito ya ce ai su da ɗai ba su ce ma ƙasar Faransa ta tahiyarta ba. Asali ma Faransa ce ta ƙi kama musu su yaƙi ta'addanci. Ana tsakar tahiya suna tsananin buƙatar son hulɗa da ƙasar Faranshi, ƙasar Faranshi ta ce ba ta yi, ita ai ‘yanci gare ta, don haka ba ta zamnawa cikin jamhuriyar Nijar, ba ta buƙatar zama. To jama'a, da waɗancan maganganu da shi Tchiani ya yi, da Tumba ya yi, da wane ne ya yi, da abin da aka yi eskadiri da sauransu, da wagga magana ta Lamine Zeine, wacce ce daga cikinsu a ƙarya? Ina masu cewa maganganun da muke kwaɗi ƙarya ce, shaci kwaɗi ne, ba mu da hujja, ba mu da dalili? Yau wanga ya zo ya ce masa, wanga ya zo ya ce sure, wanga ya zo ya ce kwari, wanga ya zo ya ce baƙi. Shi ma wanga ƙage ne muka yi, Lamine Zeine bai faɗi ba, ba ku jiya da babban murya ba. To saboda Allah da Annabi, ina za a kamawa dangane da wannan al'amari? A ci gaba da gaya ma Allah subhanahu wata'ala ya hidda ma Nijar da 'ya'yan Nijar hakkinsu akan zaluncin da aka yi musu. Karya hakkin ɗan adam ya yi yawa, ƙarya da ƙazafi da tuggu da makirci bisa su ne ake son a aza wannan ƙasa tamu. Abin an yi an yi ya ƙi yiwuwa, bunnu bunnu ce ta ƙi bunnuwa. Wane ne abbai ji abin da General Tchiani ya hito ya kwaɗi ba na cewa ya buɗe lakwaloli da suka shekara da shekaru luƙe a cikin jihar Tillabéri da yawan ya kai 200, ya mai da mutane waɗanda yake sun yi gudun hijira sun rabu da garuruwansu na ainihi da ake ce ma déplacés internes a Faransance? Shin dan Allah jama'a, fi sabilillahi, kakin mu zama 'yan siyasa, mu tuna mu dai musulmi ne. Mutum mai shekara 60 da wani abu shi hito shi na kwaɗin wagga magana, duk duniya tana saurare, kuma abin da ba a aikata ba. Ku diba ku gani abin da ke faruwa cikin gundumar Gotai, wani gari da ake kira Turai. Aka zo aka ƙona kalasoshi, aka tai da jagororin lakwaloli guda biyu, da daraktar na CEG guda Da kuma daraktan na makarantar firamare ta École Quartier. Sa'an nan garin Makalondi, a cewar ƙungiyar ƙwadago ta SYNACEB, yau sama da wata 2 har yanzu ba batu ba labari dangane da wasu mushanni da aka tai da su. Har yanzu ba a samu ɗuriyarsu ba. Cikin jihar Agadas, kowa ya gani yadda aka yi ma mushanni kashin gilla. Shin Cani ya kawo kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura? Waɗanga abubuwa suke nan suna ta wakana. Mu yi ma kanmu adalci. Mu yi roƙon Allah ya raba mu da ciwon son zuciya, ya raba mu da hasada da tuggu da makirci. Duk wani wanda za ya zauwa saboda neman biyan buƙatar kanshi domin lamurra na siyasa, mu tuna da kowa daga cikinmu tsara rami za a yi a sa shi cikin kabari, daga shi sai halin shi. Kenan bai kamata ba jama'a muna kallo muna ji ƙasarmu tana ta taɓarɓarewa, al'amura suna ta lalacewa, amma ba kumiya ba tsoron Allah sai ka ji mutum ya hito ya ce maka wai Labi Sannunu magana ƙasa ce. Ku diba ku gani jama'a. Kakin wani wai ya tayi ya je ya ce za ya waye muku kai, ku tambaye shi wa ya turo shi. Ku da a ƙasashen waje, ‘yan uwanmu masu albarka, ku ne kunnuwa da idanun gidajenku. Inda jikka 20 kake turawa gidanku a zo a yi maganin wasu al'amura, wai ƙaramin misali. To yanzu wani lamari ya zo na sai a kire ka a ce a'a, ai ga su na 'yan karɓan zakka sun zo, an ƙilga shanun wane ko busashen wane, an ce jikka kaza ne. Kenan sama ga jikkan nan 20 sai ka turo kuɗin biyan zakkan nan. Sa'an nan kowa ya san da wani al'amari da shigo na asusun bayar da tallafi ga waɗanga sojoji. Kowa ya gani irin yadda ake matsin lamba ana ma mutane matsin kalangu. Sai sun ba da kuɗin bodo na bana da na baɗi sai ka turo. To yanzu shi wanda za ya zuwa ya muku kwatamce ya ce muku a'a, ga a raba kanunku, ga a yi wane da yo rabuwar kanu ta nawa. Shin shi wanda za ya zuwa ya waye muku kai bai san da Allah ya halicce ku ba, bai san da zaman ku ba? Me ya hana lokacin da ake zowa ana ma uwayenku matsin lamba, ana tursasa musu, ana wulakantar da su, in kuka kiri jami'an tsaro ma a kawo agaji cikin garuruwanku sakamakon hare-haren ta'addanci da kidnapping da menene da ake ta yi cikin wagga ƙasa ta mu ta Nijar? Mutane ba su zo suka waye muku kai ba, su kawo muku agaji da sauran, sai yanzu dan mutum yana son ya biya wata buƙatar shi ta siyasa. Roƙon da muka yi ma Allah yan mana zaɓi, wasu daga cikin mu suka butulce. Yanzu gashi nan Allah na jarabtan mu sakamakon zalunta kanmu da kanmu da muka yi. Muka ƙi gode ma Allah da baiwar da ya mana. An ce mu al'ummar Nijar miliyan 26 ne. Miliyan nawa suka yi addu'a suka ce Allah kai mana zaɓi mafi alheri, ya zaɓo mana shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Wane ne ya yi addu'a ya ce Allah zaɓo musu Cani? To jama'a, a ci gaba da addu'an nan da aka yi. Inda muna cewa ƙafa ta hau bisa kafaɗa, yanzu har mun riga mun yi kaye fa, iyawa ne suka yi suka ce bisa buhu ne sai an je bidiyo. To ko an je bidiyo, in an yi replay sai mun ƙara maimaitawa, mun gaya musu kahi 10 kaye 10. A wani labari na daban, kwamitin dindindin na ƙungiyar ƙasashe masu aiki da yaren Faransanci da ake ce ma Francophonie ya yi zama inda fitar da sanarwar cewa ya dakatar da jamhuriyar Nijar daga cikin wannan ƙungiya. Sai an maido da tafarkin demokaradiyya, sai an maido da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, an sake shi ba tare da wani sharaɗi ko ɗaya ba. Mutanen da aka kama ba bisa kan ƙa'ida ba, aka zalunce su, aka ci zarafinsu, aka ci zarafin iyalansu, sai an sako su. Don haka Francophonie ta ce ba ita ba Nijar. Masu cewa a ba la France, masu cewa wani abin ga in bori gaskiya ne a bar sama a faɗo. Ba kuna cewa ba kusan Faranshin ba? To harshen Faransancin ma a ce ba a son shi. Mun yi imani da Allah, cikin masu zabare-zabaren nan wanda kwaran shi ke cishe su, kwaran shi ke shashe su, in babu biku da ordinateur, babu harshen Faransanci, sai yunwa ta kashe su. Mun kuma alhamdulillahi ko lemu har sai mu saida mu sai mota kuma mu ci da iyalinmu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.